الله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda yake 3 ga watan Shaban, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ko ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya, 26 miladiya. Allah maɗaukin sarki ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka da ke a wannan anguwa ta Gidan Dilo domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda muke yi a kowane sati. Allah maɗaukin sarki ya sake dawo da mu a yau kuma insha Allahu ta'ala za mu ɗora inda muka ajiye a satin da ya gabata. Yau za mu shiga sabon babi, wato babi wanda yake magana akan sunnanta sunna kyakkyawa ko kuma sunnanta sunna mummuna. Malam yake cewa babun fi man sanna sunnatan hasanatan aw sayyi'atan, wato babi wanda zai yi magana game da wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa ko kuma ya sunnantar da sunna mummuna. Idan aka ce sunna, kai tsaye abin da zai fara shigowa ga mutum shine wato ɗabi'a wadda ake kwaikwayo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi abin da zai shigo ka. To abin da babin yake magana a kai, wato abin da duk ake ce ma sunna shine kamar tafarki. Ma'anar sunna shine tafarki. Ma'ana idan mutum ya bi tafarki ko kuma ya jaddadar da wani abu ko ya ƙirƙiri wani abu wanda yake kyakkyawa ne wannan abun, an fahimta? To sai a ce sunna wane, ma'ana tafarkin da wane ya tafi a kai ne. To wanda ya ɗabbaƙar da abun da yake tafarki ne mai kyau wanda ya yi daidai da shari'a, to da kuma wanda ya ƙoƙari ko kuma ya yi ƙoƙarin tafi ko kuma tafarkantar da wani abu wanda yake mummuna, wanda an mara kyau, wanda ba mutanen kirki kai ne ba, wanda shari'a tana yaƙi da wannan abun, to sai a ce ya sunnanta sunna mummuna. Ina fatar an fahimta. Ba wai cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne adda ɗabi'u kyawawa da munana ba, a'a, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗayansu kyawawa ne, kuma duk wanda ya riko da su lallai yana akan mafi tafarki, yana akan tafarki miƙaƙƙe daidaitacce wanda babu inda zai tsayawa da shi sai a gidan aljanna insha Allahu ta'ala. To shine malam kamar yadda ya saba sai yake ya kawo ayoyin Alƙur'ani waɗanda za su ƙarfafar da babin da ya ƙulla. Shine sai malam yake cewa qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Haka ne?
Wallazina yaquluna.
To ya kawo daga farkon ayat kenan. A wani littafin sai ɗauko daga farkon ayat sai ke cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wato yake cewa wallazina yaquluna rabbana, da waɗannan da suke cewa ya Ubangijinmu, hab lana min azwajina, ka ba mu daga cikin matayenmu, wa zurriyatina, da kuma zuri'anmu, ‘'ya'yanmu kenan. Allah ka ba mu daga cikin matanmu da kuma zuri'anmu. Wa za ka ba mu daga cikinsu? Ƙurrata a'yunin, waɗanda za su zama sanyin idanuwa a gare mu. Waja'alna lil muttaqina imaman, kuma ya Ubangiji Allah ka sa mu zamanto jagorori wurin hanyar shari'a. Ma'ana mu zamanto mu ne waɗanda a jagorori ta hanyar kiran mutane zuwa ga hanya ta masu tsoron Allah. Ka sa mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Kenan mu mu zan masu tsoron Allah har ya zamanto muna ƙoƙarin kiran wasu akan su zo su ma su kama bin dokar Allah Maɗaukakin sarki, su zan masu taƙawa. Kaga wannan, wato ko babu komi yana da kyau ka riƙe wannan gaba ta wannan aya ka dinga addu'a da ita a cikin addu'o'inka. Shine ya Ubangiji Allah ka ba mu daga cikin matanmu da ‘ya'yanmu, ma'ana zuri'anmu, ka ba mu waɗanda suke sanyin idanuwa a gare mu. Idan aka ce sanyin idanuwa, waɗanda za su zamanto masu ƙaunarka, masu tausayinka, masu agaza maka idan buƙatar agaji ya same ka, masu jin tausayinka, waɗanda za su ƙarfafe ka inda kake da rauni, waɗanda za su yi tsaye-tsayin daka su ga cewa sun tunkuɗe dukkanin wani abu da zai iya kawo wa gare ka har ya iya cutar da kai. Daga cikin mata da ‘ya'ya, idan Allah ya baka mata wadda adda irin wannan ɗabi'ar, to babu abin da a bisa gare ka face ka ta gode ma Allah, kuma kai ka ci gaba da roƙon Allah, Allah ka sa kai ma ya zamanto kana kamanta mata, kana kyautata mata, kuma kana ƙoƙarin biya mata buƙatunta waɗanda shari'a ta ɗora maka, har da ƙari a babin kyautatawa. Haka ‘ya'yanka, idan Allah ya baka ‘ya'ya masu tausayinka, masu ƙaunarka, waɗanda ba su zama ɗan kuka mai jama uwa ta jiwa ba, ma'ana waɗanda suke tausaya maka, ba su zuwa su janyo maka magana, ba su zuwa su ɗauki abin wani, ba su zuwa su bugi wani ba tare da haƙƙi ba, ba su sun Allah dai ya shirya maka da 'ya'yan, to kaga sun zama sanyin idanuwa gare ka, sai ka ta gode ma Allah, kuma ka ta ƙara surfa musu addu'a, ma'ana ka ta zuba addu'a gare su, Allah shi tabbatar maka da su akan haka nan har ƙarshen rayuwarsu da taka gaba ɗaya. Saboda haka mu ɗauki wannan ya zama mu sa ta cikin gaba daga cikin gabar addu'o'inmu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. To menene alakar wannan ayar da babin da malam ya kulla?
Shine muhallin shahid, shine waja'alna lil muttaqina imaman. Ya Allah, ka sanya mu mu zamanto masu waɗanda suke su ne jagorori a wurin tafarkin shiryar da mutane kan tafarki madaidaici. To kaga wurin hanya ko shiryar da mutane akan tafarki madaidaici, babu shakka dole da'awa ta shigo ciki, dole kiran mutane zuwa ga hanyar Allah da ƙoƙarin sa su ɗabi'antu akan abin da yake na ƙwarai da kuma ƙoƙarin hana su daga ɗabi'antuwa da abin da yake mara kyau. Kun ji alaƙar ayar da babin ko? To shine malam ya ƙara kawo aya ta gaba, yake cewa qala ta'ala, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a wani wurin yake cewa waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina. Haka ne na ya tsaya kuma ga daku ya ce waja'alnahum a'imma, muka sanya su suka zama wato jagorori, yahduna bi amrina, waɗanda suke shiryar da mutane a bisa ga umarninmu. Wasu waye waɗannan? Su ne annabawa. Wannan ayar tana a cikin suratul anbiya'i. Sai da Allah maɗaukin sarki ya gama karanto ya gama lissafa annabawa da takaitacciyar ƙissa tasu. To daga nan sannan sai Allah maɗaukin sarki ya ce cewa waja'alnahum a'imma, muka sanya su suka zama jagorori, shugabanni, yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu. Ma'ana ba gaban kansu suke yi ba, sai abin da Allah ya ce su yi sannan su yi. Don haka duk abin da annabi ya zo ya umarni da shi, to ba umarnin karan kanshi ba ne ba, umarnin Allah ne, tunda Allah ya ce yahduna bi amrina. So wannan kaga shi ma meye alaƙar wannan ayar da babin da mala ya ƙulla? Har yanzu shi dai na yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu, suna shiryar da mutane akan tafarki madaidaici. Kaga shi ma wato ƙoƙarin sa su ɗabi'antu akan tafarki madaidaici da kuma hana su daga ɗabi'antuwa da abin da yake mummuna. Kenan sunna kyakkyawa da kuma hana su daga aikata sunna mummuna. An gane? Na'am, wannan ayat tana a cikin suratul anbiya. To a nan mala ya taƙaitu ga kawo ayoyi, sai ya faɗa zuwa kawo hadisai. Yake cewa an Abi Amrin, an karɓo daga Abi Amr Jarir ibn Abdullahi, shine Jarir ɗan Abdullahi radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa yarda. Qala, ya ce kunna fi sadrin nahari inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance a farkon yini a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna zaune a wurinsa. Faja'ahu qaumun, sai ga waɗansu mutane sun zo masa. Uratun, waɗanda waɗannan mutane suke tsirara, mushtabin nimar, waɗanda suke masu yagaggun tufafi, awil aba, ko kuma waɗanda suke masu yagaggun mayafi, mallubi ko bargo haka. Mutaqallidis suyuf, suna zare da takubba, ga sunan dai wato da ka gansu ka san waɗannan suna cikin kunci, suna cikin wato matsin rayuwa. Ammatuhum min Mudar, mafi yawancin waɗannan mutane daga ƙabilan Mudar ne. Sai ce kai bal kulluhum min Mudar, kai gabaki ɗayansu ma 'yan ƙabilan Mudar ne. Da ganin su haka, fatama'ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta canza. Ma'ana ya gansu cikin yanayi wanda suke abin tausayi. Lima ra'a bihim min alfaqa, wato saboda yanayin da ya gansu cikin na tsananin buƙata, na tsananin matsin rayuwa da matsin tattalin arziki. Da ka gansu ka ga waɗannan mutane ne waɗanda suke cikin matsi, cikin kunci na bala'in talauci. To akan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ganin su huskar sa bai ji daɗi ba, huskar ta canza. Fadakhala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya shiga cikin gida.
Thumma kharaja, sannan daga baya sai ya fito daga cikin gidan. Fa amara Bilalan, sai umarni ya umarci Bilal, fa adhana, cewa Bilal ya kiran sallah, sai Bilal ya kiran sallah. Wa aqama, aka zo aka tayar da sallah. Bilal ya iqama, aka tayar da sallah. Fa salla, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah tare da sahabbai. Thumma khataba, bayan ya gama sallah sannan sai ya tashi ya huɗuba. Ma'ana kenan wannan wato lokacin sallah yayi, manzon Allah ya umarni ga Bilal cewa ya je ya kiran sallah. Bilal ya kiran sallah, sannan aka zo aka yi iqama, aka tayar da sallah, aka yi sallah. Bayan an gama sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo yana huɗuba ga mutane. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. Ma'ana sai ya karanta aya alƙur'ani mai girma, aya ta farko a cikin suratul Nisa'i, inda Allah madaukin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. An gane ko? Sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wannan wanda ya halicce ku daga rayuwa ɗaya. Ma'ana asalinku daga mutum guda ne aka samu asalinku gabaki ɗaya. Ila akhiril aya, har zuwa ƙarshen aya. Ina ne ƙarshen aya? Inda yake cewa inna Allaha kana alaikum raqiban, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai tsaro ne a gare ku, yana sane da halin da kuke ciki. Duk abin da kuke yi kuna yi ne bisa ga ganin irinsa, kuna yi ne bisa ga saninsa, sannan kuma yana tsare da ku akan abin da kuke yi, ba ku isa ku yi wani abu ba tare da sanin shi ba. An gane wannan da kyau ko? To shine bari mu karanto ayar daga farkonta zuwa ƙarshe ko? Yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rayuwa ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, ya halitta matan wannan rayuwar daga ɓangaren jikin ita rayuwar ta farko. Ma'ana Annabi Adam alaihi salam sai aka halicci matarsa ta ɓangaren jikinsa, ma'ana aka ɗibi wani ɓangare na jikinsa aka halitta mishi matarsa, shine wa khalaqa minha zawjaha. Sai ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, sai Allah maɗaukin sarki ya watsa a cikin tsatsonsu rijalan kathiran, wato maza masu yawa, wa nisa'a, da kuma mata masu yawa. Ma'ana ta hanyar Annabi Adam da matar shi Hauwa aka samu tsatso ya ci gaba da tahowa har muka samu kanmu a halin yanzu. Duk asalin mu can ne. An gane ko? Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah madaukin sarki ya ce to wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, Allah nan da kuke roƙon junanku da shi, wane don Allah yi min kaza, wane don Allah bari kaza, wane don Allah kakkai kaza. Kaga in za kai mi kake cewa? Don Allah. An gane ko? To Allah nan da kuke roƙon junanku da shi, to ku ji tsoron sa. Wal arham, sannan ita ma zumunta ku ji tsoron yanke ta. An gane ko? Ma'ana za ka zo wane don Allah don zumunci ka bar kaza, ɗan uwanka na kuna da zumunta da shi, to sai ka ji cewa a dalilin wannan zumunta ko kana niyyar kakka yahe, sai ka ji dai dole ma sai ka yahe saboda ka raga ma zumunta. To sai Allah madaukin sarki ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaikum raqiba. Lalle haƙiƙa Allah ya kasance mai tsaro gare ku, ma'ana wanda yake sane da abin da halin da kuke ciki. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, wal ayatul ukhra, sai ya karanta wata aya kuma ta daban, allati fi akhiril hashr, wadda take a ƙarshe ƙarshen suratul hashr, inda Allah madaukin sarki ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, to ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun, kowace rayuwa kuma ta yi dubi, ma qaddamat ligadin, shin wai menene ta aiwata ga kanta dan gobe? Ba wai goben da za mu kwanta cikin wannan dare a waye gari gobe rana ta fito sahiya ta waye Ba shi ake nufi, goben da ba ta da gobe. Wace gobe ce? Ita ce ranar alƙiyama. Allah ya ce inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle haƙiƙa Allah mai ba da labari ne, masani ne, mai ƙididdigewa, mai ba da labari ga abin da kuka kasance kuna aikatawa. Don haka ya zama wajibi ga dukkanin wani mai imani shi dinga sara, abin da Bahaushe ke ce ma yana da kyau ana sara ana dubin bakin gatari. Wato kana gudanar da rayuwarka, kana yi kana auna ayyukanka. Shin wai mi abin da ni yanzu nake a kai ne wanda yanzu yanzu in mutuwa ta ɗauke ni nake sa ran ƙila Allah Maɗaukakin sarki cikin rahama tai da tausayinsa ya dube ni kan wannan abin da nake na kirki ya mini rahama? Yana da kyau kowane bawa ya zamanto yana irin wannan lissafin, yana aunawa, yana tankaɗewa, yana rairayewa. Ka dinga sara kana dubin bakin gatari, ka dinga yi kana kallon shin wai ni yanzu wani abu ne nake ganin na yi ma Allah Maɗaukakin sarki wanda nake fata da kwaɗayin Allah ya dube ni da rahamarsa da tausayinsa ta dalilin wannan abun da na aikata na alkhairi, ya mini afuwa, ya gafarta mini, ya shigar da ni aljanna. Bai kamata a ce mutum ya bar rayuwa ta saki hagaga ba. An gane ko? Kada ka bar rayuwar ka sake duk inda yanayi yayi da rayuwar can ta yi. A'a, yana da kyau rayuwarka ka saisaita ta, ka ɗora ta akan tsari mai kyau, tsarin da zai baka damar ka ga cewa ka kama aunawa, kana duba shin da aikinka na ƙwarai da munana wane ya fi yawa, sai ka yi ƙoƙarin ka gyara, ka yi ƙoƙari ka fifita kyawawan ayyukanka bisa ga miyagun ayyukanka. Sannan kada ka bari shaiɗan ya ruɗe ka, ka kama kallon kai ai sallolin da aka ai kayi salloli masu yawa, don baka yi wa gaba ai ba komi na tun da kayi da yawa. Ko kuma kama kallon ai kai kana yawan salati ga annabi, ai da ka tsaya haka nan. Ko kuma kama kai to wani laihi ni ma balle in kama yin istighfari. Ko kuma kama tunanin shin wai ni shikenan kullum babu lokacin zan samun sarari in shakata, in wata ya in fanta ma. A'a, dan uwa, yi ƙoƙari ka saita rayuwarka, kada ka bari shaiɗan ya yi maka wannan ruɗi. Ana kawo labarin ɗaya daga cikin magabata, ya zo lokacin da ya zo rasuwa. A lokacin da ya zo rasuwa, lokacin ya ɗan suma, can ya ɗan farfaɗo, sai an kaje yana cewa hatta al'ana, hatta al'ana, hatta al'ana. Wato sai da hankalin shi ya dawo, sai aka ce mun ji kana kiran hatta al'ana, hatta al'ana, hatta. Yace ba komi ba ne ba, shaiɗan ne ya zo ya same ni. Ya ce Imam Abu Hanifa ne in ban manta ba, yake cewa kai Abu Hanifa, ni ka yanzu ka yi ƙarhi na, gashi na yanzu ka zo ka yi rayuwarka ka ta bauta ma Allah, har gashi za ka mutu ka koma ma Allah, ban samu nasara a kanka ba, ka yi ƙarhi na. Shi kuma Abu Hanifa yake cewa a hatta al'ana, har yanzu dai, har yanzu dai ina neman tsaron Allah ya tsare ni daga gare ka har yanzu. Kaga kenan ashe kada ka yadda shaidan ya ruɗe ka kama ganin kai ka tara wasu ayyuka na alkhairi, bari ka ɗan taɓa sabo kaɗan ko ka ɗan taɓa zunubi kaɗan don kana ganin kana da lada mai yawa. Ruɗi ne na shaidan. An gane ko? Ruɗi ne na shaidan ka kama jin haka nan. Don haka yi ƙoƙari ka ga cewa in ka kama jin haka nan ga rayuwarka, ka yawaita isti'aza kuma ka kauda kai daga wannan tunani, ka ƙara himma da ƙwazo wurin kyautata alaƙa tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. To shine Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah ya karanta wannan ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, sannan kowace rayuwa ta kama dubin menene ta aikata don gobenta. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, wato kowace rayuwa ta kama dubin menene ta aikata don abin da zai biyo gobe, gobe bayan mutuwa kenan. An gane ko? Inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle haƙiƙa Allah masani ne mai ba da labari ga abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kun ga wannan manzo Allah ya karanto waɗannan ayoyin, ayoyin masu ratsa jiki, sannan ayoyin masu nuna, aya ta farko tana nuna asalin ɗan adam, tana nuna in kai kana ganin ka wadata, Shi kuma wancan da kake ganin bai wadata ba yana cikin halin buƙata, to da kai da shi asalin ku dai asali ɗaya ne, shine Annabi Adam. Don haka ɗan uwanka na taimaka masa, an gane ko? Ɗan uwanka na taimaka masa, agaza masa inda yake buƙatar agaji. Ina fatar an fahimci logic ɗin da yake cikin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanto wannan ayar ta nuna asalinka da kai da wancan da a cikin tsananin buƙata, da kai da kake ganin ka wadata, to asalin ku dai daga mutum gudana shine Annabi Adam. Don haka Allah ne cikin ganin damarsa da iyawarsa ya ƙaddara kai kan wadata, ya sanya wancan kuma yana cikin halin buƙata. Da Allah ya ga dama juyar da abin zai sai zan kai ne cikin tsananin buƙata, wancan da kake gani cikin tsananin buƙata shi kuma shine mawadaci. To kaga yanzu da kake da wadata, ɗiba ka ƴan wancan da a cikin tsananin buƙata. To in ka taimaka masa, tamkar ka taimaka ma kanka na kuma ka taimaka ma ɗan uwanka, don asalin ku guda shine Annabi Adam alaihi salam. An gane? Sannan kuma bayan haka, bancin manzon Allah ya karanto wannan, sai ya biyo da aya wadda take nuna akan cewa duk abin da kai ba ya tai gaban zana ba. Kyautatawa da za ka yi, za ka yi ƙoƙari ka yi ta saboda Allah don gobenka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya ba a taɓa wanda ya fi manzon Allah iya wa'azi ba, da tsara wa'azi kan tsari. Kaga na farko ya fara nuna maka da kai da wancan da a cikin buƙata abu ɗaya kuke. Don haka yin abu ɗaya kuke, to taimaka masa. Sannan sai ya faɗa ma kuma ga abin da zai biyo wa gobe. Kowa ya ƙoƙari ya aiki tuƙuru don abin da zai faru gobe. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa tasaddaqa rajulun min dinarihi, a samu wani yayi sadaka daga cikin dinarinsa, min dirhamihi, wani haka kuma yayi sadaka daga dirhaminsa, min thawbihi, wani yayi sadaka daga dukiyarsa, min sa'i burrihi, yayi sadaka daga sa'in alkamarsa, min sa'i tamrihi, yayi sadaka da sa'in dabinonsa, hatta qala, kai har sai da ta kai ga manzon Allah ya ce walau bi shiqqi tamratin, kai koda da tsagin dabino ne mutum yayi sadaka. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga manzon Allah bancin ya gama karanto waɗancan ayoyin, ya ƙara karkato da hankalinka ka koma ga Allah maɗaukin sarki, sannan sai yake ƙarfafa maka, yake shajja'a ka na kai sadaka. Cikin sadakan na har yake nuna kai koda da tsagen dabino ne. Idan aka ce tsagen dabino, kaka sadaka tayo ƙasa ƙasa, duk da tsagen dabino wannan ganin shi ai ba komi ba. To sai manzon Allah ya nuna maka sadaka ma koda da tsagen dabino ne kai sadaka ba za ta tashi a banza ba. Shine ce walau bi shiqqi tamratin. Faja'a rajulun min al-ansari, shikenan ko sai ga wani mutum ya zo daga cikin mutanen Madina, bi sirratin, ya zo da wata jikka, kadat kaffuhu ta'jizu anha, har ta kai ga tafukan hannayensa sun gagara riƙe jikkar da kyau, sun kusa gagara riƙe jikkar. Yace kai bal qad ajazat, kai hannayen ma sun kasa riƙe jikkar. Ka kenan ya ɗauko jikka mai girma da sadaka ciki mai yawa. An gane? Thumma tataba'a nasu, bayan an ga wannan mutum ya zo ya yi haka, sai mutane sun ga kama biyowa baya da sadakarsu, wanga ya kawo tashi sadaka, wanga ya kawo tashi sadaka. Mai ruwaito hadisin ya ce hatta ra'aitu kaumaini min ta'amin wa thiyabin, har sai da kai ga sai da ni kama ganin wato mutane wanga na kawo nashi, wanga na kawo kaza, wanga na kawo kaza, har sai da ni kama ganin kai kingin abinci da kingin sutura. Hatta ra'aitu wajha rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yatahallal, har sai ga huskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana sheƙi, tana walƙiya, tana sheƙi. An gane ko? Tana walƙiya, tana sheƙi huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa haka? Ka annahu muzhabatun, wato huskar sai ta yi kamar zinari na irin yadda zinari yake kyalkyali yake walƙiya, haka huskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi, yana murmushi yana jin daɗi, saboda mutane sun karɓa kiran ga sunan suna kawo sadakarsu domin a agaza mu waɗancan da a cikin halin nan da muka karanto a baya.
Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnantar da wata sunna kyakkyawa a cikin musulunci, falahu ajruha, to haƙiƙa ya sani yana da ladar wannan sunnar da ya sunnantar. Wa ajru man amila biha min ba'dihi, haka kuma yana da ladar wanda ya aiki da ita a bayansa. Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un, ba tare da an rage komai a cikin ladaddakin na waɗancan ba. An gane ko? Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, haka duk wanda ya sunnantar da wata sunna mummuna, kana alaihi wizruha, to ya sani zunubin wannan sunnar yana akan kansa. Wa wizru man amila biha min ba'di, da kuma zunubin duk wanda ya aiki da ita a bayansa. Min gairi an yanqusa min auzarihim shay'un, ba tare da an rage komai daga cikin zunuban waɗancan ba. La haula wala quwwata illa billah. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi. Wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnantar da sunna kyakkyawa a musulunci, ma'ana abu ne shari'a ta yadda da shi amma mutane sun yi rauni ga wannan abun, kuma shari'a tana buƙatar a yi shi, sai ka zo ka yi a dalili ka yi ko kuma ka ƙarfafa ma mutane da a yi. A lokacin da ka jayo hankalin mutane akan a yi wannan abin, kaga yanzu ka sunnantar da sunna kyakkyawa. Ku lura, ba kai ka ƙirƙiri abin ba, already abin akwai shi a shari'a. To yanzu da akwai abin a shari'a kuma shari'a na son a yi shi, to mutane sun rabkana gare shi, to sai ka ƙarfafa mutane ka janyo hankalinsu akan a yi, to mutane sai sun ga kama yi. To yanzu kai da ka janyo hankalinsu akan su kama aikata wannan abun da shari'a take so, to yanzu kai kana da lada ta sabunta musu abin, ma'ana ta ƙarfafo farfaɗo da su akan su kama wannan abin, to kana da wannan lada. Sannan duk wanda ya aikata wannan abun daga cikin mutane, in sun kai mutane 1000 sun kai aiki da wannan abun da ka farfaɗo da su, ka janyo hankalinsu a kai ne suka yi aiki, to kowannensu za a baka lada tai. Misali da a ce kai da ka yi aikin za a baka lada 10, an fahimta? Duk wanda ya aikin shi ma za a bashi lada 10. To kai da ka yi aikin za a baka lada ka 10, sannan su ma waɗanda suka yi aikin su ma za a ba su ladaddakin su goma goma. Tare da haka kuma irin ladar da an ka ba su goma goma za a ɗauka kuma a ƙara maka. Ma'ana wanga an ba shi lada 10, kai da kai aiki an baka lada 10, wannan malamin da ya aikin an ba shi lada ta 10, to sai a ɗauko irin ladar da an ka ba shi guda 10 kai a sake ƙara maka. Tashi 10 na nan, sannan an sake baka adadin wadda an ka ba shi, ka haɗa da taka yanzu ka zama 20. Wannan ya aiki da ita ya samu tashi lada 10. To a dalilin ya aiki da abin da kai ka shajja'a su a kai ne, to shi kuma za a bashi lada ta 10. Ladan nan 10 da an ka bai sai a baka wasu irin su 10 kai ma. Yanzu ka tashi da lada nawa? Da lada 30. An gane ko? Su suna nan da goma goman su. To duk goma goman nan da an ka ba su sai an baka adadin irin wadda an ka ba su. Kaga ashe ba ƙaramin tasiri yake ga ka shajja'ar da abun da yake kyakkyawa ba. A lura abun da dama akwai shi a shari'a, ba wai kai ka ƙirƙiro shi ba don ganin ya dace. Idan kai ka ƙirƙiro shi don ganin ya dace ka gwama shi cikin addini, to yanzu ka zama ɗan bid'a kuma Allah bai son wannan aiki. Amma dama abin akwai shi. Misali mutane ne kaga suna yin sakaci wurin riƙo da sunnar aswaki, sai ka ƙarfafa musu, ka shajja'a su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son yin aswaki, saboda haka a dinga yin aswaki, sai mutane sun ga kama yi. Kaga yanzu dama Annabi ya umarni da a yi, to kai ko mutane sun rabkana ba su yi, sai ka ƙarfafa su, ka haɗa musu muhimmancin abin, ka janyo hankalinsu sun ka kama yi. Yanzu ka kai in kai aswakinka kana da lada, su ma in sun kai aswakin a dalilin ka tunatar da su, ka janyo hankalinsu, kai ma za a baka irin ladar da ake ba mai aswaki, za a baka ladar su da sun kai shi. An fahimta? To wannan shine abin da ake nufi man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa a musulunci.
An gane bambanci akan ƙirƙirowa da kuma abin da dama akwai shi ko? Na'am, abin da an ka ƙirƙiro wanda babu shi, to wannan bid'a kenan. Amma abin da akwai shi, sai ka janyo hankalin mutane, ka ƙarfafe su akan su yi, sai sun ka kama yi, to yanzu ka yi abin da yake sunna, ka sunnantar da abu kyakkyawa. An gane ko? Na'am. Man sanna fil Islami sunnatan hasana. Haka kuma bugu da ƙari, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yana ƙara faɗa mana ya aiwatar da abin da dama Allah ya umarni da a yi, shine taimakekeniya tsakanin al'umma. To yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya janyo hankalin sahabbai, ya janyo hankalinsu, ya faɗakar da su, sai gashi ya ga suna yi. Kaga yanzu ya sunnantar da sunna kyakkyawa. An fahimta? To a irin wannan misalin haka, duk abin da ka je ka tarar da mutane sun rafkana a kai ne. Yanzu kamar misali, mutumin da ya zo a masallaci sai ya ba da shawarar, wai me yasa masallacin nan, me yasa ba za a dinga yin karatu ko da so gudana ga sati ba, don ana taimaka ma? Yanzu sai ya faɗakar, ya janyo hankali, an ka zo ana yi. To ko da ana karatun nan ba tare da shi ba, ba dai shi ya kawo shawara ba, hankalin mutane ka an ka ga abu na mai kyau an ka ɗauka ana yi. To ko da bai nan, duk sanda an kai wannan karatun sai Allah ya ba shi lada. Sabida mi? Sabida ya sunnantar da sunna kyakkyawa. An fahimta ko? Na'am. Kamar misali mutumin da, to duk dai misalan da zaka ci gaba da kawowa, abin da dai dama akwai shi a cikin addini, ba wai abin da aka kirkira ba. Haka kamar misali karatun nan da muke yi tare da ku yanzu nan, da kun ka zauna muna karatu, yanzu da ni ɗaya nake karatu a nan, na tabbatar da ba zan samu ƙwarin gwiwa da kuzarin yadda zan kama hidda bayanin yadda ya kamata ba. An gane ko? Kila ma sai dai wani karatun in shi asirce, ba sai na bayyana ba. Amma tun daga ku kun ga yanzu bayanin nake, zaman ku nan kuna saurare yana ƙarfafa mini gwiwa na ina bayanin abun yanda gwargwadon yadda Allah ya fahimtar da ni. Kaya kenan ni ina da lada ta in na yi sabida Allah, sannan ku da kuke saurare kuma kuna da ladar ku ta sauraren ƙarfafa ma mai karantarwa. Ina fatar an fahimta. Man sanna fil Islami sunnatan hasana. An gane? Na'am. To wannan shine falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'un. Haka wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, wanda ya sunnantar da sunna mummuna a musulunci, ma'ana ya sunnantar da sunna mummuna, mutane ya ɗabi'antar da mutane akan wata mummunar ɗabi'a, mutane sun ka tashi suna aikata ta. To dukkanin wanda shi ne harko, shi dai za a bashi zunubin wannan laihin. Sannan duk wanda ya yi koyi da shi ya yi irin wannan laihin, shi ma za a bashi nashi zunubi, sannan a ɗauko irin adadin yawan zunubin nan a ba wancan na farko da ya ƙirƙiri abin. Ina fatar kun fahimta. Ba haka yanzu misali kamar mutum na yanzu nan shi ya ga kila muna hidindimun al'adodinmu na auratayya lafiya ƙalau, an tashi aure ba a wani fasadi da wani lalaci. Kawai sai wani ya tashi nashi aure, sai ya ƙirƙiri wasu kalolin lalacin da ba a yin su, shi ya ga ba a san da su ba. To yanzu kaga idan ya cigo da su, wasu sun ka gani sun ka koya, na farko shi dai yana da zunubin wannan abun da ya shigo da shi, sannan duk wanda ya kalle shi ya koyi da irin wannan abun da ya yi, to shi ma za a ba shi zunubi, za a ba shi nashi zunubi, sannan a ɗebo wani kaso adadin wanda an ka ba wanga da ya yi da baya, a ɗauke shi a sake tula mu wancan da ya fara da farko. Kun fahimta? Don haka shi a haɗarin wato ka fara abu wanda yake mummuna mutane su yi koyi da kai a cikinsa. Yi ƙoƙari kullum ya zamanto abin da za a yi koyi da kai to abu ne mai kyau, ta yadda za ka samu ladan wannan abin, sannan kuma ka samu sakamako mai kyau a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi ne yake cewa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, duk wanda ya sunnantar da sunna mummuna a cikin musulunci, kana alaihi wizruha, za a bashi zunubin wannan ɗabi'ar da ya ɗabi'antar da mutane a kanta, sannan da kuma zunubin waɗanda suka aikata su ma za a sake tula zunubin. Bancin an ba su na zunubi, a sake ɗiba wannan zunubin a tula mai shi da ya faro ta. An gane? Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Malai yake cewa qauluhu, zancensa da yake cewa mushtabin nimari, Wato huwa bil jimi, ana karanta shi da jimi, shine mushtab. Wa ba'd al alifi ba'un, sannan bayan alfin akwai ba'un, ba'un muwahhada. Wan nimar, abinda ake ce ma nimar, jam'u namira, wato jam'i ne na namira. Wa hiya kisa'un min sufin mukhattat. Wa ma'ana mushtabiha ay la bisiha qad kharaquha fi ru'usihim, wato tufafin nasu saboda tsananin zaman su cikin matsin talauci, tufafin nasu har sun kai ga sun yayyage a jikinsu. An gane ko? Wal jawbu alqat'u, wato nan da aka ce aljawbu shine alqat'u, wato yayyankewa. Wa minhu qawluhu ta'ala, yana daga cikin zancen sa faɗan Allah madaukin sarki da yake cewa wa thamudal ladhina jabu as-sakhra bil wad, ai wa thamudal ladhina, da thamudawa waɗannan da jabu sakhra suka yanka wato manyan fanfalakin manyan duwatsu, bilwad a cikin rafi. Kun san su Allah ya ba su ƙarfi da ƙwarin jiki ta yadda su in mutum zai gini ba ma sai ya tsayan wani bulo ko wani bungun laka ko mi ba, zai je ya samu ƙaton dutse, ya ɗauki abin sara da abin karkara da abin ya je cikin wannan dutse ya ƙera gida cikin wannan dutse. An gane ku? Saboda tsananin ƙarhinsu. To shine sai aro wannan shine yake bayanin wannan kalma ta jabu, ga tana an same ta cikin wannan ayar, wa thamudal ladina jabu sakhra bil wad. Yake cewa ai nahatuhu wa qata'uhu, wato suka tsaga dutsen suka shiga ciki suka yanka shi, wa qata'uhu. Wa qawluhu, da kuma fadarsa da yake cewa tama'ara, can da yake cewa tama'ara wajhu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shine ai huwa bil aini, an karanta shi da ainil muhmala, ainin mara ɗigo, ai taghayyara, wato huskan manzon Allah ta canza, shine ma'anar ta'ammara, ai taghayyara. Wa qawluhu, da yake cewa wa ra'aytu qaumaini, bi fathil kafi wa dammiha, ana karanta shi da wa kafin damma da kuma bin nan ana sa mata fataha kuma ana karanta shi da damma, wato subrataini. Wa qawluhu, da yake cewa ka annahu muzhabatun, wato jan da yake cewa ya ga huskan manzon Allah tana sheki tana kyalkyali, shine ya ce kamar wato kyalkyalin da zinari yake yi. To shine yake cewa a huwa bizalil mu'jama, ana karanta shi zalun mai ɗigo, wa fathil ha'i aw ha'un fatha, wal ba'i da ba'ul muwahhida. Fa qalahu al-qadi Iyad, wato al-qadi Iyad shi ya faɗi wannan zance, wa ghairuhu da waninsa. Wa sahhafahu ba'dhum faqala, wato wasunsu sun sha bamban da shi, sai suka ce mudhunatun, wato maimakon muzhabatun sai suka ce mudhunatun, bidal muhmala wa dammil ha'i wa bin nun. Wa kaza dabatahu al-Humaidi. Wa sahih was-sahihu, mana yake cewa dai abin da an mafi inganci, al-mashhur, kuma wanda ya fi shahara, huwa al-awwalu, shine wancan dai a karanta shi kamar yadda yake farko, shine muzhabatun. Wal muradu, abinda ake nuhi da shi dai, wal muradu bihi alal wajhaini, wato ana nufin da wannan, ana nufin wannan kalma da huska guda biyu, kamar misali a ce huskan mutum ta yi fari kuma tana kyalli tana sheƙi, shine wato as-safa'u wal istinara, wato huskan mutum ta yi fatsa-fatsa, ta yi tana sheƙi, tana ƙyalli, ta yi haske, alamun mutum na cikin farin ciki da jin daɗi kenan. An gane? Wa an ibn Mas'ud, an karɓo daga ɗan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, laysa min nafsin tuqtalu zulman, babu wata rayuwa wadda za a kashe bisa ga zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwali kiflun min damiha, face an ba ɗan annabi Adam na farko, wancan annabi Adam alaihi salam, ɗanai na farko, wannan ɗan nashi wanda ya kashe ɗan uwanai, face an bashi wani ɓangare na zunubi ga duk rayuwar da an kashe da na har duniya ta tashi.
Li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, domin shine an mutun na farko wanda ya fara sunnantar da kisa. Ma'ana an ka ce sunna ba wai ana nufin sunna wagga ta manzon Allah ba, ana nufin ɗabi'a. Shi ya fara ɗabi'antar da kisa bisa ga zalunci. Kun san ya kashe ɗan uwansa ko? Allah maɗaukin sarki ya ba da labarin a cikin suratul Ma'ida, yake cewa watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana basitin yadayya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimin. Haka take. Fatawwat lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Rayuwarsa ta kira mai kai kashe dan uwan naka ka huta. Faqatalahu, shikenan ko sai ya kashe sa. Fa asbaha min al-khasirin, yawaye gari yana cikin masu hasara. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi, Allah aiko wato hankaka tana tono a cikin ƙasa. Tabhathu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, domin ya gwada mai yadda zai binne gawar dan uwansa. An gane ko? Li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Qala, sai ya ce ya wailata, ya kai tona, ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab, yanzu ni kasa in zama irin misalin wannan hankakan. Fa uwari sawata akhihi, da zan iya ƙoƙarin sanin dubara da zan binne gawar dan uwana. Fa asbaha minan nadimin, ma'ana sai dai waye gari da ƙarshe yana mai cikin nadama da dana sani da takaici na abin da ya aikata. Saboda haka duk yadda al'amari ya rincaɓe, kada ka yadda ka zama sanadin faruwar wani abu ya zamanta mugun abu ko mutane su kama kwaikwayon abin nan gare ka. Sannan duk rayuwar da aka kashe bisa ga zalunci, duk rayuwar da aka kashe bisa ga zalunci, to sai Allah maɗaukin sarki ya tula wannan laifin ga asalin wancan da ya fara kisa ɗan annabi Adam. Ka ji girman abin mu. Yanzu ka dibi irin kisa na ta'addanci da an kai wa mutane a nan Kano, wanda abin ya maimaitu, ashe ba ma wannan da ya faru ga wannan familin ba, ya maimaitu ɗaiɗaikun wurare a cikin jihar Kano. Maganar gaskiya, zancen da Bahaushe ya ba Kano ya hauta sosai, cewa Kano tumbin giwa, ko da mi ka zo an yi ka. In dai iskanci ne da iya shege, in ka tai Kano sai ka cimma sarakunanka. In kuma imani ne da ilimi da karantarwa, in ka je Kano sai ka cimma malamanka. Duk wani abu da ka je da shi na ƙwarewa sai ka tarar da wanda sun yaga maka, sun sha gabanka. To kaga wannan abubuwa baƙi ne mu dai a gare mu. To ga sunan suna ta faruwa. Muna addu'a da roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mu waɗanda aka kashe a bisa ga zalunci, waɗanda kuma suka yi kisan da waɗanda ke yi asirinsu bai tonu ba, Allah ka tona asirinsu, Allah ka hana musu jin daɗin rayuwa gaba ɗaya. Waɗannan da suka yi wannan kisa na zalunci, Allah ka ƙaddari a gaggauta zartan musu da hukuncin da ya dace da su kamar yadda ka yi umarni. Abin da muka karanta ya zama na daidai, Allah maɗaukin sarki ka ba mu lada. Wanda mun kai kuskure saboda ƙaramcin ilimi da ƙaramcin bincike, Allah maɗaukin sarki ka yafe muna, ka share a cikin zukatanmu. Insha Allah ta'ala wani sati ina Allah ya kai mu za mu shiga sabon babi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.